Ƙungiyar ƙasashenmu abin alfaharinmu ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Muhammad Abubakar Roja ta gudanar da gangamin taro da aka yi domin haɗin kan Nijar da Najeriya. Ƙungiyar ta shafe kwanaki da dama domin ƙirƙiro abubuwan da za ta samu haɗin kan Nijar da Najeriya, wanda ta shafe kwanaki da dama domin gudanar da wasanni da kuma taro na musamman domin samun haɗin kan Nijar da Najeriya. Ƙungiyar domin samun haɗin kan Nijar da Najeriya a birnin Zinder, wato Damagaram, da kuma birnin Maraɗi a jamhuriyar Nijar.
Notre association Ƙasashenmu Abun Alfahari est une association qui a vu le jour juste après l'événement du 26 juillet 2023.
Taron duka ya samu halartar mahukuntan ƙasar Nijar da Najeriya ta fuskar shugabannin mulki da kuma sarakuna na ƙasar Nijar. Baya ga haka, ƙungiyar ta samu haɗin kai da haɗin gwiwa tsakanin wasu ƙungiyoyi waɗanda ke cikin jamhuriyar Nijar da ƙasar Najeriya.
Ƙara jinjina shugaban ƙasarmu shi ne Abdurrahman Tchiani bisa kan gwagwarmayar da yake don buɗe ƙasarmu daga cikin halin da take.
Zuwan da maƙwabtanmu, 'yan uwanmu 'yan Najeriya suka mu ziyarar da suka kawo mu, ba abin da za mu ce musu sai mun gode.
Yana gwada mu tsakaninmu da su yadda nake kwatanta ma arewacin Najeriya, ko gobe ba yanzu ba, ko gobe ma akwai cikakka alaƙa tsakaninmu da su, kuma ta girma da arziki, kuma har illa ma sha.
Ita ma shugabar ƙungiyar ƙasashenmu abin alfaharinmu ta ɓangaren Najeriya, Hajiya Maryam Suleiman CTB, ta tofa albarkacin bakinta a sa'ilin da ake gudanar da taron domin jin irin lamari da kuma ƙudure-ƙuduren ƙungiyar ta fuskar kawo ci gaban al'umma da kuma samar da zaman lafiya da samar da shugabanni masu inganci tsakanin Nijar da Najeriya.
Muna kira ga iyayenmu mata da 'ya'yayensu masu albarka, mu tashi tsaye mu faɗakar da al'umma muhimmancin son ƙasa da kishin ƙasa da kauce shaye-shaye saboda samun gobe mai kyau a ƙasarmu masu albarka. Muna kira ga matasa maza da mata da su ƙara goyawa gwamnatin nan baya da ta samu ta aiwatar da aikin alherin da ta ɗauko. Muna roƙo ga matasanmu da su riƙe sana'o'in hannu wanda muka gada iyaye da kakanni saboda kauce zaman banza domin ci gaban yankinmu.
Baya ga haka, mun ji ta bakin shugaban ƙungiyar ta ƙasashenmu abin alfaharinmu Muhammad Abubakar Roja domin jin ta bakinsa bisa ga dalilan gudanar da wannan taro.
Al'ummar ƙasa suna ji, muna gane su, muna fahimtar azzalumanmu, muna fahimtar makiyanmu, muna fahimtar waɗanda suka sa mu cikin talauci, muna fahimtar waɗanda suke rayuwa bisa jininmu da dukiyoyinmu. An hana mu noma, an hana mu kiwo, an hana mu kasuwanci. Rayuwar ɗan adam ya dawo rayuwar dabba ma ya fi shi mutunci a Najeriya. Don yanzu in ka kashe akuya za a ɗaure ka har gidan yari, amma ɗan ta'adda sai ya kashe mutum 100, gobe ya fito yana yawo, jibi ka gan shi da 'yan siyasa, gata ka gan shi da kaza, sai ka rasa shin shugabanninka maƙiyanka ne ko masoyanka.
Daga jamhuriyar Nijar, Misbahu Abubakar, Hausa Bakwai TV.